Ta. Kashi na 38. Momi ce ta faɗo mata a rai yanzu, a cikin zuciyarta take faɗin, ko suna ina halin yanzu? San zuciyarta baya mata daɗi akan rashin sanin inda Momi suke har yanzu da kuma halin da suke ciki. Addu'a take Allah ya bayyana su ya kuma sa suna lafiya. Ko ba kuma Momi uwa ce a gare ta, kuma za ta kalli ta tuno da abbanta sannan ta bugi ƙirji ta ce ƙanwar mahaifinta ce. Barista yana lura da yanayin da ita shiga tun da suka shigo unguwar. Hankali ya kwananta, aiko sai ta ɗago ido ta sauke su a kansa. Murmushin kwantar da hankali ya masakar mata, ita ma ta maida masa martani. Gida ya ɗaga mata ya ce, "Madam, ina ne daga nan kuma?" Murmushi ta kuma saki sannan ta ce, "Ƙasan layin zaka ɗan shiga kaɗan sai kai hannunka na dama." Shi ma ya murmushi yayi, "An gama, ranki shi daɗe." Murmushi ta ba tare ta ce komai ba. Cikin mintuna kalilan sai ga su a bakin gate ɗin gidan Humairan. Kallon gidan Ummi take yi tana sakin murmushi. Yau dai za ta ga aminiyarta a bar sonta bayan dogon lokacin da ba su ga juna ba. Buyewa ce ta kalli barista wanda shi ma ita yake kallo yana jin nishaɗi na ganin farin ciki saman fuskarta. Kafin ta ce komai ya riga ta faɗin, "Mun isa Nur, kina da dama daga nan har bayan magariba, duk lokacin ki ne, insha Allah da an yi sallah zan zo na ɗauke ki." Fuskar ta cike da farin ciki da jin daɗi ta ce, "Godiya nake farin ciki na, Allah ya faranta maka kamar yadda kake faranta min." Fuskar sa bai gushe murmushi ya ce, "Amin zuciyata kuma haske na, amma ki sani a koda yaushe farin cikin ki shine nawa. Ina so a koyaushe ne ta ganin kyakkyawar fuskar ki tana farin ciki da annishuwa. San bana ƙaunar damuwa ko yaya ne a saman fuskar ki." Murmushin ta ya faɗaɗa ta ce, "In dai ina tare da kai na tabbata farin ciki zai ci gaba da wanzuwa a saman fuskata. Ba zan taɓa baƙin ciki ba domin kuwa kai ne farin ciki na. Ina son ka, my happiness." "Love you too, my wife," ya faɗi yana ciro bandir ɗin yan dubu dubu ya mika mata yana faɗin, "Ga wannan ki ba wa ƙar tamu, ba yawa. Na manta ne ba mu biya mun yi mata siyayya ba, sai gaba in za mu kuma dawowa kuma ki mika mata saƙon gaisuwa ta." Hannun biyu ta saka ta karɓa tana faɗin, "Allah ya ƙara buɗi ya kuma shiga lamuranka, gaisuwarka kuma zai isa gare ta." Cike da jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin Nur, bari na wuce sai na dawo anjima, amma kafin nan shiga ki fara tabbatarwa tana nan tukunna." Murmushi ta saka kuɗin cikin handbag ɗinta sannan ta buɗe mota ta fice. Taka ta zuwa jikin gate ɗin ta kwankwasa. Bai fi mintuna ɗaya ba mai gadin ya leƙo yana tambayar waye ne. Kai zuwa mace tana faɗin, "Baba, dan Allah matar gidan na nan kuwa?" Cikin sakin fuska ya ce, "Tana nan, Hajiya." Murmushi ta ce, "Humaira nake nufi fa baba." Ni ga ce, "Ita ɗin fa ce Hajiya." Ummi ta ce, "Okay, na gode baba, ina zuwa na sanar da mijina." Ta faɗi haka tana komawa gurin motar, ta window ta duka ta ce, "My happiness tana nan, sai ka dawo ɗin. Allah ya tsare min kai." Barista ce, "Amin ya rabbi Nur, ki kula min da kanki." Ta ce, "Insha Allah, kai ma ka kula min da kanka." Ki ya fara ƙoƙarin yi wa motar yana faɗin, "Insha Allah zan yadda Gimbiya za ta ce." Suna ɗagawa juna hannu ya bar ƙofar gidan. Sannan ita ma ta taka ta da shige ɗin gidan. Humaira tana jin zuciyar ta wasai. Nokin ta yi wa ƙofar falon, daga ciki ta jiyo muryar Humaira tana faɗin, "Ana zuwa." Cikin abin da bai fi sekon 30 ba ta ji takun takalmi kafin daga bisani ƙofar ta buɗe, fuskar Humaira ta bayyana. Waro idanu ta yi tana duban wacce ce take tsaye, sai kuma ta kai hannu tana mutsuka idanunta, kana ta ƙara warware su akan Ummin da take ta jifanta da murmushi. Rawa bakin ta ya so mai tana nuna Ummin da yatsa, ta kasa furta komai, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ta shiga tsananin mamaki ganin wacce ke gabanta. Cikin murya mai kama da ta mai dariya Ummi ta ce, "Ni dai Aminatunki a gabanki ba wata da ba. Ki ajiye duk wani mamakin ki, ki zo ki rungume ni." Kamar mai jiran umarni ko sai ta dawo da sassarfa ta rungume Ummin tare da fashewa da wani irin kuka. Nan da nan ita Ummin ta ji hawaye sun taho mata, tabbas ta san Humaira mai ƙaunar ta ce, ita kanta ta yi kewarta sosai. Cikin muryar kuka Humaira take faɗin, "Aminatu, ke ce yau a gabana bayan tsayin lokaci?" Bubbuga bayan ta Ummi take kaɗan alamar rarrashi ta ce, "Ni ce Humaira, Ubangiji ne bai yi yanke ganawar mu ba." Sakinta Humaira ta yi, fuskar ta cike da murmushi mai haɗe da kuka take faɗin, "Yau rana ce ta musamman a gare ni Aminatu, na yi farin cikin ganin ki cikin kyakkyawar kama, zo mu shiga daga ciki." Ta faɗi haka tana riƙo hannun Ummin da ke sakar mata murmushi ita ma. Zaure ta Ummi ta yi saman kujera, ita ma ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Aminatu, dama da rabon zan sake ganin ki. Aminatu, na shiga matuƙar tashin hankali da damuwa da na ji labarin wai Momi ta kore ki. Na yi kuka, na yi kuka, idanuwa na sai da suka yi zafi. Na yi takaici da kai da tur da hali irin na Momi. Aminatu, ban taɓa ɗaukar rashin imani da son zuciyar Momi ya kai haka ba. Sai ka ce ba jininta ba." Murmushi mace ta ce, "Humaira, to ba gashi komai ya wuce ba. Duk wani hali da bawa ya so saka ka a ciki, in Ubangiji bai so ba to ba za ka shiga ba. Ubangiji na tare da duk wanda ya imani da shi kuma yake da yaƙinin zai taimaka masa. Abinda Momi ta yi min ban ɗauke sa a komai face wata jarabawa da Ubangiji ya yi mini, kuma a kullum addu'a ta Allah ya bani ikon cinye duk wata jarabawa da Ubangiji zai yi mini. Rayuwar mu dama lulluɓe take da jarabawa, amma in kai haƙuri ka miƙa lamuranka ga Allah sai komai ya zo ya wuce, zamo kamar ba a yi ba." Humaira ta ce, "Haka ne Aminatu, amma me ya faru da ke bayan korarki da Mama ta yi? Na shiga damuwa da tunanin halin da zaki iya faɗawa sosai.
Dai bari na je na kawo miki ruwa da abin taɓawa tukunna. Sai magana tana yunƙurin miƙewa. Riko hannunta Ummi tana faɗin, zo zauna abinki masoyar ƙwarai. Ciki na babu space a yanzu dan surukata kuma uwata bata bar ni ba sai da ta cika min ciki na tsaf. Gwada mamaki Umar da take binta da shi jin ta ce surukarta, sannan ta koma tana ƙara gyara zamanta, idanunta kan Ummi da take takowa da murmushi. Ganin ta koma ta zauna, Ummi take fara faɗin. Bayan Momi ta ce in bar mata gida, ta saka Yusra ta yi min watsi da kayana, kai tsaye tasha na nufa. Dan ga baki ɗaya ji na yi in bar Katsina ba wani abu ba mummuna na iya samu na. Bayan na isa tasha, motar da na ji suna kiran Zaria na shiga. Na Ummi ta zayyane mata duk wani abu da ya faru da ita bayan barin ta gida, kama da haɗuwarta da Anti Sadiya, zamanta da su, sanadin ta bar su, zamanta da Inna har zuwa mutuwarta da kuma koma ta gidan Umma. Sai su da Salman zuwa Barista da yanda auren su ya kasance har zuwan Sokoto da haɗuwarta da Barista Mubarak. Ta kai ƙarshen labarin nata tana faɗin, Umar kin ji yadda rayuwata ta kasance bayan bari na nan. Murmushi ne wadatu a fuskar Humaira mai cike da jin daɗin yanda yanzu Amina ta samu rayuwa mai kyau tare da nagartaccen miji mai ƙaunarta. Cikin farin ciki ta ce, Amina, yanzu Barista Ma'azam da kike bani labari shine mijinki? Tana murmushi mai cike da annashuwa ta ce, ƙwarai kuwa Humaira. Humaira ta ce, Allah mai iko, ashe da rabon shine mijinki. Ina tsammanin aurenki da shine dalilin da yasa Mummy ta aikata miki abin da ta aikata. Gaskiya Amina kin fuskanci rayuwa mai ciki da darussa a ciki. Rayuwarki akwai darasi mai girma a cikin sa wanda duk wani mai hankali zai hankaltu da shi. Allah ma yanda ya so, yanda ya so, a kuma lokacin da ya so. Gashi dai duk wani abu yanzu ya zama tarihi. Su wanda suke son ganin ki cikin kunci da bakin ciki kuma kin wulaƙanta, yanzu su ne rayuwarsu ta wulaƙanta. Dan ina da tabbacin duk inda suke a yanzu suna karɓan sakamakon aikin daidai gwargwado. Umaira ta karasa fuskar ta kunshe da murmushi wanda zai nuna maka farin ciki da ke cikin ta. Fuskar Ummi cike da nuna rashin jin daɗi ta ce, Humaira, na damu sosai akan rashin sanin inda su Momi suke. Ban san dalilin da yasa suka bar gidan nan ba. Ko ba komai su ɗin ƴan uwana ne na jini. Ina jin ba daɗi game da rashin sanin takamaiman inda suke. Ko wani hali suke ciki a yanzu Allahu a'lam. Ta ƙara zancen fuskar ta na nuna damuwa. Ta baki war ta ce, Ni wallahi san ban ji komai game da rashin sanin inda suka nufa ba. Ba san wani irin zuciya ce da ke Amina har da kika damu da damuwarsu ba. Kuma ko ba komai yasa suka bar gidan ba, sun girba sakamakon ayyukansu. Hannatu Ummi ta ce, kina nufin kin san dalilin barin su gida Humaira? Tana mai cikar da ta a baki, yanda na ji labarin bashin bank suka ci suka kasa biya shine suka zo suka ƙwace komai nasu. Ware da Ummi ta cike da tashin hankali ta ce, bashin bank Humaira? Cike da rashin damuwa ta ce, ƙwarai kuwa. Shiru Ummi ta cike da damuwa ta kasa furta kalma ɗaya. Muryar Humaira ta tsinka tana faɗin, ban ga abin da zai dame ki ba Aminatu a nan. Waɗannan mutane san ba son ki suke ba, sun kuntata wa rayuwarki, sun saka ki cikin baƙin ciki, sun yi butulci. Na tabbata ko haƙƙin ki ma ba zai bar su ba. Ina faɗa miki duniyar nan saurin hisabi ne da ita. Abin da suka yi miki tun baki ko ina baki kai ko ina ba, suka fara girbe abin da suka shuka. Domin kuwa auren da suka hana ki dan har kar ki ji daɗi, ita da ta yi uwa ta yi makwarbi a ciki ba daɗinsa ta ji ba. Ko da kuwa ta ji daɗinsa na ɗan lokaci ne kafin komai ya zo ya watse. Kallon sosai Umma ta ce, Humaira, kina nufin kin ce mun Yusra ba sa tare da Umar? Gara Umar ta yi ta ce, tun yaushe gayyar ta watse? Kin san duk abin da ba a gina su domin Allah ba, ko ina yake kaiwa kuwa baya kaiwa ko ina. Ina faɗa miki shekara da 'yan watannin auren ya mutu. Cike da jima'i Umma ta ce, subhanallah. Abu san bai daɗi ba, gaskiya ban ji daɗin wannan batu ba. Tsaki Humaira ce ta ce, Amina kina da matsala wallahi, me abin damuwar a nan? Farin ciki ya kamata ki bari ma na baki labarin abin da ya faru ki ji, na san zaki fi yin farin ciki. Ta faɗi haka tana ƙara gyara zamanta, ita dai Ummi ido ta zuba mata tana kallo. San bata ga abin da za ta yi farin ciki da shi ba. Shigar ɗan uwanta musulmi cikin damuwa shine za ta saka ta cikin farin ciki, ko kuma shigar ƴar uwarta ta jini wanda bata taɓa canza hakan ba cikin wani hali da saka ta farin ciki. Duk da cewa Yusra ta yi mata abubuwa da yawa a rayuwa kuma bata taɓa nuna mata ƙauna ba, hakan ba zai saka ta jin daɗin shigar ta cikin ƙunci ba. To sun zama ɗaya kenan. Muryar Humaira shi ya katse mata tunanin da ta tafi inda take faɗin, kin dai san mun kai kayan lefe Yusra gidanku ko? Daga kai kawai Umma ta yi tana ci gaba da kallon Humaira. Ita Humaira ta ci gaba da faɗin, to kamar yadda muka yi kai lefe haka muka ci gaba da shirye-shiryen aure kamar yadda aka saka ranar biki ba tare da an ɗaga ba. Shirye-shirye ake yi sosai, in kika ga yadda Umar ke rawar jiki abin sai ya baki mamaki. Ni kuma abin da ya ci gaba da ƙona min rai kenan. Gaba ɗaya sai na tsame hannuna daga hidimar bikin, abin da ya janyo mana saɓani sosai da baban Minal da kuma iyayensa. Duk da irin sa'in da muka samu bai saka ni na ci gaba da saka hannuna a hidimar bikin ba. Balle da labarin korarki da Mummy ta yi ya riske ni. Habawa na hankali na ya kuma tashi, raina ya kuma ɓaci. Duk na burkice musu suka rasa gane kaina. Ko kare na yi har baiwa uku lada. Gashi lokacin ma sam bana jin daɗin jikina, zazzaɓi da kasala da damuna ga kuma damuwa duk sun haɗe min. Ashe ma wai ciki ne da ni. Haka dai har aka ɗaura auren ba ma wani jituwa da baban Minal. Shi kansa Umar ɗin duk yanda muke da shi mun daina ko magana.
Bayan auren sai Umar ya zama abin tausayi, domin kuwa shi ne ya zama matar, ita ta zama mijin. Komai shi yake yi, mata kuma da rawar jiki. Duk wani abu da ta ce masa da rawar jiki yake, san baya son ɓacin ranta. Soyayya sosai yake nuna mata, in ka shiga gidan sai ya baka tausayi. Sai a lokacin ne kuma idanuwan iyayensa da yan uwansa ya buɗe, suka fara ganin aibun abin da suka yi. Amma a kaman an asirce suka kasa gano aibun cin amana da aka yi na canza auren daga kan yayarta zuwa kanta. Su lokacin kawai ɗansu suke kallo, shi kawai suka sani. Ni kana lokacin na tausaya Umar. Haka zama auren nasu ya ci gaba da gudana cikin wannan yanayin. Kuma iyayensa na kallon ba su da yadda za su yi. Yusra dai ta samu yadda take so, sai tsula tsiyarta take yi. To amma da yake shi Allah ba zalin bawansa ba ne, sai sarki. Shi sarki ne. Ya fara soya alamun bayan watanni 8 da auren su, Umar ne ya fara dawowa ya ce sama lokacin sai ya fara kin juya mata yadda take so. Abubuwa suka fara kwaɓe mata. Zaman nasu ya sauya salo, ya fara kallonta da wani irin yanayi. Ina zaune nan cikin falo na lokacin na dawo gida wanka da sati ɗaya, ina share ɗiyata Aminatu wacce nake kira da Minal. Sai ga Umar ya shigo. Da ido ne na kalle sa ina ƙara mamaki da Umar duk ya wani lalace kamar ba Umar da na sani ba. Sannan da zuwa ne masa, sannan na ɗauko masa ruwa da lemo na ijiye masa, na cigaba da yi wa Minal wasa. Bayan mun gaisa, da lokacin ba wani magana muke da shi sosai ba. Sannan zan iya cewa rabona da ganin sa a gidana ma tun haihuwar Minal. Shi ma haihuwarsa ce ta kawo sa ya zo ya ga ‘yarsu, dan tun da ya yi aure bai zo gidan ba sai da na haihu. Ganin na share sa ina wa ‘yata wasa, ya kalle ni ya ce, "Anti, zurinki na zo fa." Ni ma kallon sa ne ce, "Ai gani Umar." Gyara zaman sa ya ce, "Anti, tambayar ki na zo yi dan Allah." Sosai na kalle sa na ce masa, "Allah ya sa na sani." In sa na yi sannan ya ce, "Anti, dan Allah akwai wacce muka taɓa soyayya ce da ita kafin Yusra?" Da mamaki nake kallon sa ce, "Ban gane me kake nufi ba. Me kake nufi da hakan?" Shi da damuwa ce, "Anti, in na zauna sai na riƙa ganin kamar an taɓa soyayya da wata bayan Yusra. Amma na yi na tuna na kasa, sai na dinga yin jin ba Yusra bace matar da nace zan aura ba. Sam yanzu sai ina kalle ta in riƙa jin haushinta. Wani lokacin ma sai na ji bana son ganin ta gaba ɗaya. Ina jin kamar na yi wata rayuwa ne mai cike da farin ciki a baya, amma wallahi anti na kasa tuna wannan rayuwar." Tausayinsa ne ya rufe ni, sai na ji kamar na zayyane masa komai. To amma sai na yi tunanin yanzu halin da yake ciki, ko na faɗa masa ma ba lallai ya tuna ba, sai dai ma na ƙara tsunduma kwanyarsa cikin tunani. Sai kawai na kawo na ce, "Umar, kai ma akwai abin dariya. To banda abin ka, ta ya za ka yi rayuwa kuma ka manta da ita? Ni dai a iya sani na baka yi wata soyayya ba in ba Yusra ba. Kawai ina kawai akwai wani abu ne da ke damun ka, don haka ina baka shawara ka je ka yi addu'a Allah ya yaye maka dukkan wata damuwarka. Da dukkan wani abu da ke cikin duhu Allah ya yaye maka shi ya lulluɓe sa da haske." Nan ya gamsu da maganganuna, ya jinjina kansa ya ce, "Na gode anti, insha Allah zan yi da kika ce, amma tabbas akwai wani abu ba daidai ba a cikin rayuwata." Haka yi min sallama ya tafi ya bar ni zuciyata cike da tausayinsa. Haka dai zaman nasu shi da Yusra ya ci gaba da kasancewa cikin wani irin bahagon zama. Zaman Yusra sai ta dawo ba ta jin daɗin zama da Umar. Duk yadda ta yi ƙoƙarin shawo kansa abin ya ci tura. In yi faɗi miki abin nasu har ya fara kaiwa da duka. Dan in ta sakura ta shige masa kace-kace yake mata. Dan a lokacin bai san ganin ta kusa da shi ma kwata-kwata. Ranar da Ubangiji ko ya kawo ƙarshen abin shine ranar da Umar ya dawo hayyacinsa gaba ɗaya. Ya yi mamaki sosai da ya ga Yusra ce a matsayin matarsa ba ke ba. Nan kuma ya fara dawo masa. Ai kuwa Yusra ta sha na jaki a hannunsa. Dan da ƙyar aka karɓe ta. Nan take kuma ya sake ta ya ce ba zai iya zama da ita ba. In gaya miki a ranar in kika ga Umar sai kin zubar masa da hawaye. Yayi kuka, yayi kuka, yayi sumbatu, ba abin da yake kira sai sunanki. Haka ya zama kamar wani zato ce. In taƙaice miki dai Umar sai da yayi jinyar wata 2 sannan ya dawo normal. A lokacin ne kuma ya ce fa shi fa neman ki zai fita yi. Nan baban sai ce san bai amince masa ba, jin hakan ne yasa ya tattara ya bar ƙasar gaba ɗaya. Yanzu haka da nake baki labarin nan yana can ƙasar London. Sai dai duk ƙarshen wata yana yi mana aike. Barin ma Minal ƴar lailansa. Yusra ko tun da ta koma gida ta fara fuskantar rayuwa da gaske son Umar take, sai dai kuma Umar yayi mata nisa. Ta shiga kunci da bakin ciki wanda ya shafi har mominta. Fita nan sai dai ya gagari kusura. To ana wani halin ne kuma labarin bank ta ƙwace gidansu ya waɗa unguwa. To kin ji abin da ya faru bayan tafiyar ki. Umar ta karasa tana sauke numfashi. Ita ma Ummin dogon ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah sarki Umar. Ina yi masa addu'ar Allah ya basa mace ta gari wacce ta fi ni. Humaira, lallai na yarda ke masoyiya ce ta gaskiya. Hakika kin nuna min ƙauna ta gaskiya. Ba abin da zan ce da ke sai dai na ce wanda kika so ni domin sa ya so ki. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna ya kuma saka amintar mu ta kai mu har gidan aljanna." Yanzu ina takwartawa take ce maganar mushi shimfiɗe saman fuskanta. Wayar na amsa ta da amin ta ce, "Takwarar ki na gidan su baba ta, yau satin ta 3 kenan da yayi. Mama ta ce ta yaye ta uwar mijinta, amma yanzu zan kira waya a kawo ma takwarata kuma mamanta ta ganta, dan ba zai yi ki koma ba ki ganta ba." Murmushin mijinta ce, "Ni ma ba zan yarda na tafi ban ga takwarata ba." Dariya suka marta miƙe tana faɗin, "Bari ta kawo miki ko ruwa ne Amina. Yanzu dai ai dole Ko ruwa kya sha ko? Dariya da ɗan murmushi kawai ta bi Humaira, ta na ga Momi da Yusra tunanin halin da suke cikin yanzu ya hana ta sukuni. Komai lalacewar su ɗin ai jininta ne. Hakan ba zai taɓa sauyawa ba. Fitowar Humaira ya katse mata tunanin nata. Hira sosai suke yi na yaushe gamo sallar la'asar ne ya tashe su daga hira. Bayan sun darma dasa suka lokacin ne kuma aka kawo yarinyar Humaira. Yarinya ce mai wayo da shiga rai. Ga ta yar kyakkyawa da ita sosai, yarinyar ta shiga zuciyar Ummi. Balle da ya kasance takwara ce aka yi mata sukutum. Yarinyar ita ma kamar ta santa haka ta yi ta bangale mata baki tana yi mata gwaranci na yara. Dama Ummi akwai ta da son yara. Haka ta shirye ce gurin yi ma Minal wasa har magariba ta riske su. Don dole ta tashi ta yi sallah. Ta idar kenan kiran barista ya shigo wayarta akan gashi a ƙofar gida. Nan tana da Humaira, sannan ta ɗauki wannan kuɗin ta bata na faɗin in ji shi ne ya ba da a bata. Su sai mara ce mata godiya, sannan ta ɗauko hijabi ta ce su je ta yi mata rakiya. Yau mijinta bai dawo da wuri ba ne dan da sun gaisa da juna. Har gurin motar barista da ta suka gaisa, daga nan ta yi masa godiyar kuɗi, sannan suka kuma salama bayan barista ya bai wa Minal wasu kuɗin masu yawa cewar su takwarar dur nasa guda kyautar da musamman ne. Mamanta ta jira su suna nan tafe da akwatin takwara sosai wa yarinyar wasa yana jin kamar a ba su tafi da ita, sannan suka bai wa mamanta ita suka ƙara yin salama. Umma ta shiga kuwa suka wuce bayan sun yi musayar namba da Humairar, kuma ta tabbatar da Ummin tana zuwa a satin nan. Gidan su barista suka nufa kamar yadda suka yi wa mom alƙawari za su dawo. Bayan Dad ya dawo suka gaisa da Ummi, ya ta sanya mata albarka tare da yar nasiha, nan suka ci abincin dare sannan suka wuce gidansu. Bayan wani lokaci haka rayuwa ta yi ta kwararawa, suka yi ta kwararawa, soyayya da ƙaunar juna na cigaba da wanzuwa tsakanin ma'auratan nan. Bangaren ɗaya kuma barista ya zama jagora kuma jigo akan duk wata dukiya na Ummi, shine ke kula mata dukkan wani kamfanoninta da sauran kadarorinta da ke taimakon ya Bashir da kuma aboki na ƙwarai kuma aminin barista Salman, domin abin ya fi ƙarfin kulawarsa shi kaɗai tunda shi ma yana da nashi business ɗin. Rayuwa ce suke gudanar da shi mai cike da yarda, aminci, soyayya da amana. Oi babu abin da ta nema ta rasa. Ko ta wani ɓangare ta zama yar gata, abin yan lele da nuna ƙauna. Na farko ga mijinta kuma farin cikinta, sai iyayensa da suke ɗaukar ta kamar su ne suka haife ta. Ga iyaye na ƙwarai abin alfahari, Ummi da Daɗi. Sannan ga barista Mubarak wanda yake tamkar uba a gare ta. Ga matarsa ita ma mai nuna mata ƙauna. Ko ta ina ta waiga babu abin da take faɗi sai alhamdulillah. Farin ciki da gatan take ciki yanzu tana ji ko lokacin da iyayenta suke rayuwa bata samu kamar sa ba, sai dai kawai iyaye daban suke. Kuma in ka rasa su a rayuwa to kai babban rashi. Ta koma bakin aikinta a ƙarƙashin ofis ɗin gwarzo mijin nata, tare suke fita aiki su dawo tare, kamar yadda yawancin aikin gidan suke gudanar da shi a tare. Kwance suke a saman katangamemen gadon su na alfarma, ta yi filo da ƙirjinsa. Cikin kwantar da sauti ce, "My happiness, ina son tafiya Zaria, ina so na je na dubo Anti Sadiya." Shafa da lasar gashin kanta yayi sannan ya ce, "Nur, ki yi haƙuri zuwa ƙarshen watan nan sai mu tafi gabaki ɗaya, akwai shirin da nake yi ne." Cikin tsananin ƙaunarsa ta ce, "Allah ya nuna mana ƙarshen watan lafiya my happiness, sai duk yadda kace zaka za a yi." Murmushi yana jin ƙarin ƙaunarta a kowace gaba na jikinsa ya ce, "Amin ya rabe haske na." Yayi maganar yana ƙoƙarin ɗago ta. Kallon ciki da suke wa juna suna aika wa juna su ta cikin idanun nasu. A hankali cikin shauƙi ya ce, "Ina ƙaunar ki Nur, ƙaunar mara yankuwa mara yankewa kuma." Ita ma cikin wani salo ta ce, "Ni ma ina ƙaunar ka farin ciki na, ƙauna har mutuwata. Na yi maka alƙawari ba zan taɓa barin ka ba, sannan ba zan taɓa daina son ka ba." Cikin wani irin shauƙi ya haɗa bakin su guri ɗaya ya fara aika mata da zazzafar kiss. Nan take ita ma ta fara maida masa da martani. Zafi zafi suke aika wa junansu da saƙonni. Ni ko ganin sun fara lola duniyar ma'aurata na sanaɗo na baro musu ɗakin. Bayan sati ɗaya tafi take cikin motar tana tukin ta aikin kwanciyar hankali. Yau ita kaɗai ta fita saboda barista ya wata 'yar tafiya jiya zuwa Lagos domin gana da ma'aikatan kamfanin natan can. Shi yasa ita kaɗai ta fita aiki. Yanzu ma kan hanyar ta na komawa gida take. Tuki take ce da nutsuwa da nishaɗi, danja ne ya tsayar da ita. Ba za ta ji murya wata matashiyar budurwa ta wajen window. Mata tana faɗin, "Hajiya, dan Allah ki taimaka min da abin da za mu ci abinci. Tun safe babu abin da muka ci ni da mahaifiyata da take kwance babu lafiya. Ki taimake mu dan Allah kamar yadda Allah ya taimake ki." Da waido ta yi ta zumar kallon meye mata barar, sai ko idanunta ya faɗa samar fuskar da ba za ta manta da shi ba. Waro ido ta yi cike da tsantsar mamaki wanda idanunta suke gani, yayin da ita ma yarinyar ta waro idanunta tana kallon Ummin da mamaki. Hon ɗin da ya bayyana ya na bayanta ne ke doka mata ne ya katse ta daga kallon wannan matashiyar. Hannu ta kai ta buɗe motar da sauri tana faɗin, "Shigo." Ba tare da musu ba yarinyar ta kama ƙofar motar ta shiga tare da turo ƙofar. Da sauri Ummi ta tada motar ta bata wuta saboda cigaba da hon ɗin da na bayanta suke mata barazanar doɗe mata dodon kunna da shi. Ba wanda ya iya cewa wa ɗan uwansa komai sai ta da tuƙi da Ummi take, yayin da wannan matashiyar ta yi ƙasa da kanta tana wasa da bakin hijabin ɗinta.
Da ya mugun datti. Ummu dai tuƙi take lokaci lokaci tana waikowa tana kallon wannan yarinya zuciyarta cike da al'ajabi. Tsoron Allah na daɗa maka na tsoron Allah na daɗa kamata. Banda tasbihi ga Allah babu abin da take a ranta har suka iso gate ɗin gidan nata. Honta danna mai gadi ya buɗe mata ta danna hancin motar. Tunda suka shiga gidan matashiyar jiran nan ke bin gidan da kallo tana mamakin girman gidan da kyau da tsaruwarsa. Ita dai duk shige-shigen gidan masu kuɗin ta bata taɓa cin karo da gida mai kyau da tsaruwa irin wannan ba. Faka motar Umma ta yi a ma'adanar motocin gidan, sannan ta kalli wannan matashiyar ta shagala da kallon gidan ta ce, "Fito mu shiga ciki." Firgit ta yi tana dawo da kallonta ga Ummi, sannan ta yi saurin sauke dan tana buɗe motar ta fito, jikinta na matuƙar sanye. Bayan Ummi ta bi wacce ta nufi cikin gidan. Bayan ta fito daga motar lokacin da suka shiga cikin falon gidan, baki da hanci budurwar ta shiga saki tana kallon daular da aka zuba a falon. Ita dai ba a fim ba, bai taɓa karo da falo da haɗuwar irin wannan falon ba, sai dai makamancin sa. Muryar Ummi ya katse ta da take faɗin, "Ƙara so ki zauna mana." To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu haɗu a page na gaba.